Kuma suka samu kansu cikin wannan masifa. To amma kuma an kawo su jahannaman, ba a jefa su sai an tambaye su, manzanni ba su zo muku ba? Kamar misali, ka duba cikin suratul Zumar ko? Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yanzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Me za su fada? Qalu bala. Ba za su karyata ba, za su ce an mana wa'azi, amma walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai a sadda aka kora su jahannama. Kenan ba wanda zai je jahannama sai an tambaye shi, ya aka yi, me yasa ka zo, ba a maka wa'azi ba ne? Amsa an masa, amma matsala sai suka ce fakazzabna, sai muka karyata. To da nan za ku gane cewa karyata abu bai da wahala. Dan ka karyata ba shi yake nuna abin ba gaskiya ba ne. Saboda wani idan aka masa wa'azi za a ga karyatawan ma har da wani salo yake yi don ya fusata wanda yake kiran shi zuwa ga Allah. To in ka ce ƙarya ne, to ai babu mamaki ban dan ka ce ƙarya ne. Ai akwai waɗanda suka ƙaryata kafin zuwanka, ai ba kai ne faro ba. Sannan ƙaryatawan ai cikin minti ɗaya za ka iya ƙaryata abu, amma ba shi ke nuna cewa abin da kake ƙaryatawa nan tabbas hakikaninsa ƙarya ne ba. Kun bayanci abin da kyau? Shi yasa za ku ga a kullum muna ƙoƙarin mu ga mun tattarairo mutane game da batar da ake shirin fa jefa su. Wani da ka zo ka yi magana sai ce ƙarya ne. To cewa ƙarya ne da ka faɗa ɗin, to shi yake tabbatar da ƙaryar ne? Ai ba ka ƙaryata abu sai da dalili ko? To duk abin da ka ƙaryata shi ba dalili, to kana cikin sahun wa'innan mutanen a kiyama da za ka yi nadama. Nadama kuma da ba za ta amfane ka ba. Ni yanzu idan na ce maka abu ƙarya ne, to zan kawo maka dalili da yake nuna ƙarya ne. Kai kuma idan ka ce ƙarya ne, me dalilinka? An bayanci abin da kyau? Musamman yanzu zamani da za ka ga malamai in suna magana kawai sai wani ya ce ƙarya ne. Fatawa za a yi, wani kawai sai buɗe baki ya ce ƙarya ne. To kaga fa duk wanda fa aka zo mashi da wato ainihin ayar Ubangiji ya ce ƙarya ne, to fa yana cikin lissafin da Ubangiji yake a kansu a cikin wannan aya, yana cikin wannan lissafin. An fahimta? Ka karanta kamar cikin suratul Sajada, Allah Ubangiji ya ce faman azlamu mimman zukira bi ayati rabbih, sai ce me? Summa a'rada anha inna minal mujrimina, sai ce muntakimu. Wa ya kai zaluncin wanda aka masa wa'azi da ayar ubangijinsa sannan ya bijire wa wannan ayar? Allah ya ce mu masu ɗaukan mataki ne kan mujrimai. Yanzu magana da muka yi jiya game da cewa shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garkuwa ne wa Qur'ani, ina rantse muku da Allah rantsuwan da babu waninta. Duk mutumin da ya karyata hadisin manzon Allah bisa wani dalili da yake fa ko, to wannan dalilin shine dalilin kuma karyata Qur'ani. Ma'ana da ya gama da wannan zai kuma dawo kanwa, saboda dalilin da yasa ka karyata hadisin shine kuma dalilin da zai sa kuma ka karyata wa. Wani zai ce maka ai hadisi mutane ne suka ruwaito shi suka yi aiki a kansa. To shin ayar Qur'ani ba mutane ne suka yi aiki suka ruwaito shi daga manzo Allah ba? Ko kuwa ko da kaji Allah ya ce mun saukar da shi din kuma mu muka kare shi, ai ita shine ƙarshen gayar hujjan mutumin da zai kawo maka hujja game da cewa shi Qur'ani da bambanci da wa hadisi, saboda Allah ya ce zai kare shi. To kafin ka karanta Allah ya ce zai kare shi, ya aka yi ma Qur'anin ya zo kafin ka karanta shi? Ai kai ganin shi kai kai. An bayyance abin da kyau? Kenan ni ma yanzu idan na rubuta littafi kawai na ce Allah ya yi alƙawarin kare shi, shikenan ko ya zama littafin Allah? Ko ya ganin ayar cikin Qur'ani ya zama dalili na tabbatar da haka, ko kuwa kana neman sababi? Dole akwai sababi. Tunda wannan Qur'anin ma fa a zamanin manzon Allah ba a hada shi ba sai bayan rasuwansa. Kamar yadda wani yake cewa ai a zamanin manzon Allah ba Bukhari ba Muslim, to ita kanta Qur'anin complete haka a zamanin manzon Allah wallahi babu ita. Iya maganar da Allah ya cewa kawai bal hiya ayatun fi suduril bal hiya ayatun fi suduril ladzina utul ilm. Ayoyinmu ne muka kinsa ta a cikin zukatan wanda muka ba wa ilimi. Hatta yadda aka hada Qur'anin ma sai da aka samu saɓani tsakanin Abubakar da Umar. Dan a lokacin mahaddata ne suke da haddan, Amma ba a da Qur'ani haka bugagge irin wannan, babu shi. Wallahi manzon Allah yana raye babu Qur'ani irin wannan. Kinan bayan rasuwar manzon Allah ne sai ake zuwa yaki da dama. Idan an ji yaki sai a kashe mahaddata. Mahaddata Qur'ani sai suka fara karewa. Sai na Abubakar sai fara tsoron kar ya zama cewa nan gaba kuma an kashe mahaddatan, a waye gari kuma babu Qur'anin da zai kuma wanzu. Kaga sababi kenan ko? Fa'at ba sababa. To sai ya ce to zan rubuta. Sai Sayyidina Umar ya ce kai ni yana ganin kaman wani bid'a ne wannan. Kun bai ji abin da kyau? Ya ce a daidai ne a rubutan. Ba a gushe ba suna ja'in ja. Sayyidina Umar ya ce ban gushe ba sai da na gano Sayyidina Abubakar ya fi da gaskiya. To sannan ne fa sai aka zo aka fara tattara Qur'anin da ruwayoyin. Akwai waɗanda suka inganta cikin ruwayar Qur'ana, akwai waɗanda ba su inganta ba. Duk aka cakuɗe su. Ya aka yi ma tukunna aka tantance wanda ya inganta da wanda bai inganta ba? Duka wannan bai zo ba shi kuma sai bayan wa wucewar Sayyidina Abubakar. Daga nan ne sai aka zo aka fara tantance wasu ruwayoyi da wasu ayoyin da an soke karatunsu cikin Qur'ani amma hukuncin na nan. Shi yasa zaka ji a wata ruwayar hadisin Nana Aisha tana cewa ni na san ayan Qur'anin da gara ta cinye ma ba mu gan shi ba. Wato wa'innan ayoyin da ya zama an soke karatunsu kenan. Kun fahimci abin da kyau? An soke karatunsu kenan. To su ne aka cire su cikin Qur'ani, kamar irin ayan jefe mazinata. Babu ita cikin Qur'ani amma kuma hukuncin na nan. Saboda Ubangiji ya ce a soke karatun a barwa hukuncin. Kun fahimci abin da kyau? Lokacin kuma Sayyidina Uthman, shi kuma a lokacin shi ne sai zo aka zo aka tantance, aka ce to yanzu a yi Qur'ani da ruwaya ɗaya, ya zama da ruwaya ɗaya ne badadin wa'incan ruwayoyin da yawa ko? To sai ya samar da irin wannan kira'a ta Hafsu. An fahimta? Aka samar da kuma Warashu, aka yi kwafi shida a zamanin Sayyidina Usman. Daga kwafi shidan nan ne bayan rasuwar manzo Allah Qur'ani ya yada a duniya. Ka gaya mun waye sai baka wannan jawabin game da yadda Qur'ani ya zo masa, in ba ta hanyar hadisan ba. Kenan in ka rushe hadisai to hanyar ma da Qur'anin ta zo ma ba tabbas. Haka ne? Kuma ba durwaye daga sama kai ba ka same shi ba, tunda kai ba wahayi ka aka baka ba. Wanda aka ba wahayi baya da to kai aka ka same ta. Kuma kai ba haɗuwa da annabi kai ba, baka haɗu da wani sahabi ba. Kawai ganin Qur'ani kai kaji an ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, shikenan kawai wannan ya zama hujja. Yanzu idan kafir ya zo ya ce ka bani tarihi ya Qur'anin ka ya samu, sai ka ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, zai gane? Wallahi ba zai gane ba. To bari ku jin gaya muku wani abu. Duk wayannan da suke ƙoƙarin rushe duk maganganun da ya zo ga manzon Allah ko, wallahi ni na san akwai surorin cikin Qur'ani da in sun gama da hadisai za su fada kan surorin ne su ce ba su inganta ba. Ina rantse maka da Allah. Kamar yadda wasu 'yan shi'a suka soke suratu Yusuf, ba su yarda da ita ba. A cikin aƙidar wasu 'yan shi'a Qur'ani bai cika ba. Sun ce akwai surorin da an cire su, Qur'ani ba izo 60 ba ne. Kun ji wannan kenan ko? To ina nan muna nan da kai akwai ayoyi da yawa da surori da yawa da wa'innan makiyan suke targeting in sun gama da hadisan manzo Allah sai su dawo kan Qur'anin. Sai ce maka sura kaza ma akwai matsala, bata inganta ba, sura kaza ya ci karo da mutuncin annabi, tunda akwai surorin da mun taɓa magana da wannan kalakato na ce to fasara min ayan wa wajadaka dallan fahada, fasara min ayan da wa kuma ake yi, kowa ya san da manzo Allah yake ko? To sai ce kuma wajadaka dallan fahada, mun same ka me dallan, ba ta ce ba. Yanzu zaka kira manzo Allah batacce? Yanzu in ka ce wa manzo Allah batacce, ba jinin ka ma ya halatta ba ko kuwa? To amma kuma ga ayat ta ce wajadaka dallan fahada, to ya za ka yi? To wani kaga in ya tashi, idan da a hadisi ne aka ce wa annabi wajadaka dallan, billahi allazi sai ka ji bala'in da za a yi. Amma ga Qur'ani kuma ya faɗa. To yanzu ya za a fassara shi? Kaga dole sai ka koma wajen waɗanda aka saukar wa abin, almajiran annabi, ya suka fassara abin. To wannan idan muka duba ire-irensu suna nan da yawa cikin Qur'ani.
Wallahi duk abin da ka je zaka ɗauko cikin hadisi wanda zaka zo da sunan shi da shine dalilin ka na rushe hadisai ko, to zan kawo maka guda sama da 10 su cikin Qur'ani, sai muga kuma ya zaka yi da su. Suna nan. Kenan yana nufin in ka gama da hadisai, me target ɗinka? Qur'ani. Ai mun san target ɗin, shi yasa kuka ga mun kafa mun tsare cewa wannan fa dalilin da suke cewa ai isnadi ana iya yin kuskure ko, wa ya tabbatar da Bukhari bai yi kuskure ba wajen ruwaito magana manzo Allah? To yanzu wa ya tabbatar maka ba ai kuskure ba wajen ruwaito maka Qur'ani, tunda baka wajen kuma ruwaitowan aka yi? Idan na tambaye ka waye koyar da kai Qur'ani, zaka cewa malaminka. Malaminka waye koyar da shi? Zai ce shi ma wa malaminsa. Malamin sa waye koyar da shi? Malamin malaminsa, malamin malaminsa. To wannan ba shine sinadin ba? To shikenan ai. To shi yasa wasu ba su gane ba maganganun da muka matsa muna yi, muna cewa ba mu yadda a ce maganar da zai fito daga bakin annaba bayan ya inganta ba kuma ka ce kuskure ne. To mun san in ka gama da wannan to zaka koma kan Qur'ani, kuma kun buɗe ƙofar da za ku dinga rushe addini. Shi yasa yau Pastor Yusuf, wani pastor ne, ka san shi ai ko? Yace mutanen da muka fi farautan suka fi shiga addinin Kiristanci, yace su ne wanda ba su yarda da hadisi ba. Yace sun fi sauƙin controlling, amma mutanen da suka fi ba mu wahala su fahimci addinin Kiristanci su ne mutanen da suka yarda da hadisi, saboda in mun kawo musu wani aya dan mu rikitar da su, sai su ce ai hadisi bai fassara mana haka ba. To kaga hadisi ashe shine cikakken kariya wa Qur'ani. Daga nan da aka rushe ta Qur'ani ya samu matsala kenan. Allah ya kiyaye. To Allah ya ce me? Duk lokacin da aka zo musu da sako, duk wanda lokacin da wato sai su ce qalu bala qad ja'ana nazirun, mai wa'azi ya zo mana ko? Fakadhabna, sai muka karyata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, sai muka ce ba abin da Allah ya saukar, in antum illa fi dalalin kabir, ai ku ɗin nan kun kasance cikin bata mai girma. Wa qalu na'am.
وقالوا لو كنا
Sallah.
Alhalin an naɗa shi limamin masallaci. Babban masallaci ma.
To wai menene halascin bin mutumin da bai yarda da hadisi ba sallah? Duk wanda ya bi shi sallah, sallar shi ba ta yi ba, inda ya sani. Idan bai sani ba, ashe daga baya sai ta bayyana, ta wajen wasu malaman za ka sake wannan sallah, wajen wasu malaman kuma ka ci gaba da istighfari. Saboda kaga su wa'innan mutanen ba fa a yi itibarin sa matsayin musulmi. Kaga duk sharrin Shi'a da hatsarinta, to su in ka koma cikin littafai su irin alfiraqu bainal firaq, su ana itibarin sa a matsayin musulmi, su yan Shi'a. Saboda yan Shi'an sun kasu kala kala ne. Akwai masu zafin aƙida wanda aƙida su kafirci ne, kamar yadda akwai ɗariƙa wanda zaka same su akwai yan hakika ko, wanda wa'annan ai in aka ce ma ka ce musulmai ne ma ai kai kuskure ko, bare ka bi su sallah, domin suna da'awar komai Allah ne. Wannan ai kaga ba musulmi ba ne, bare ka je ka bi shi sallah. Kun bayyana abin da kyau? To amma duk da haka ai ana iya tibarin su yan dariƙa musulmi ne ko ba musulmi ba, saboda a cikin su din akwai waɗanda ba su yarda da wannan aƙidar ba, kuma suna sallah kamar yadda kowa ke yi, duk da suka kasanto masu aƙidar kuma a cikinsu suka fito, amma su ba su yarda da wannan aƙidar ba. Musamman mu ɗariƙar da muka sani ta da ta iyaye da kakanni, ba irin wannan ta hayaniyar ba, ba irin wannan ta hayaniyar ba. Da ne aka yi ɗariƙa, yanzu shirme ake yi malam. Amma da aka yi ɗariƙa mai tsafta, amma yanzu shirme ake yi malam, ga ƙazanta kala kala. Haka Shi'a ma akwai wani ɗan Shi'an da shi kawai laifinsa, shi shi'ancinsa shine kawai shi bai yarda da Abubakar da Umar ba, shine aikinsa zagin Abubakar da Umar. Wannan bai sa ya zama kafiri, sai dai fasikanci ne abin da ya, amma musulmi ne. Kun fahimta? Muddan bai kafirta Abubakar ɗin ba, bai kafirta Umar ba. Kun fahimci wannan? To akwai yan Shi'an da wannan ita ce aƙidarsu, amma musulmai ne. Amma shi mutumin da kwata-kwata bai yarda da zaƙon manzon Allah ba, to a nan hukunci biyu ne. Su kartagan uban 'yan cacan, su wannan ba shakka akan kafircinsu, baya halatta a ciyan kansu, bai halatta a aura daga gare su, baya halatta a bi su sallah, don ba musulmai ba ne. An bayyance abin da kyau. Amma ga magaransu 'yan Mabiya kenan. An musu ingiza mai kanto, to su wannan baka musu hukunci da kafirai ne, sai in hujja ya bayyana musu. Su wannan ana itibarin su mabiyan a matsayin wa musulmi idan har iya fahimtar su ne hujja bai bayyana musu ba. Tunda ni na san mutanen da sun kai biyar wanda bayan karatu da muke yi sun bar Kala Gato, sun dawo sun koma kan hadisi. Mun san su da yawa, na san su da yawa wanda cikin karatukan da muke da daman su sun zo sun dawo sun gane gaskiya. To kaga wannan ashe rashin gane gaskiyar ne yasa ba su wa ba. To irin wannan ba za ka yi musu hukunci ba. In cikin su akwai irin wayana a cikin yan Shi'a, akwai su a cikin wayan yan Kala Gato. An fahimta? To a nan wajen duk limamin da aka sa bai yarda da hadisi ba, kar ka bi shi sallah, domin bai ma zama musulmi ba tukunna bari ya bi shi sallah. To mutumin da ya yarda da saƙon da ya zo daga manzon Allah ba, ka je ka bi shi sallah? Bai yarda da manzon Allah ba, kaman ya ce ne bai yarda da annabi ba. Shi bai yarda annabi ya mai jawabi ba, amma shi yana iya zama ya jawabi jawabi su fahimta, ya kawo misalai kala kala, amma bai yarda da misalan annabi ba, shi kuma yana so a yarda da tashi. Kaga wannan ai jahilci ne. Shi yasa ka kalle su duk gemun su kwal suke aske shi, saboda su tabbatar maka da su cikakkun agent ɗin Yahudawa ne. Saboda ai bai Yahudi bai barin gemu. To su baka kalli duk malaman su suna barin gemu? Ba sa bari. Amma kuma ka duba duk annabawan Allah suna dawa, suna da gemu, kuma sun karanta, amma za ga kwal suke aske gemu. To wannan ne zai koya ma addini, ba an halaka ba. Wai ka ga mutum kana mishi jawabi zai ce maka mu su masu suka sun mana jawabi mun gane. To ai sai ka je ka ta gane wanka. Mu annabi ya mana mun gane, to kaga da mu da kai waye a gaba? Allah ya shirye da mu. Wannan shine amsar ka, wallahu ta'ala alam. Wa alaikum assalam.
Wani yana cin rabon wani kuwa?
Ta wani yana cin rabon wani? A sai dai to ban fahimci rabon wani ba ta hanyar zalunci. Shine ban fahimci.
Suke zuwa su
Shi mashi fashi.
Abinda ka mallaka su kwashe ko a kan hanya irin dai wannan da kusa. Wannan ya suka rabon ka suka ci ko yaya?
A rabanka suka ci mana. Ma ba na sun zalunce ka, sun ci dukiyarka. Mutumin da ya je maka fashi a gidanka, ai dukiyarka ya sata. Sa kaga yanzu idan an tashi a lahira, wannan dukiyar da ya sata ita ce matsayin rabansa, ba rabanka ya ci ba. Saboda a cikin kayayyakin ibadarsa za a mayan maka, kaga duk kayanka ya dawo. Shi kuma wannan abin da ya ci da ya kamata ya tsira ne ya ci ya halaka. Misali a duniya akwai wanda suke cin rabansu a duniya, in sun ji lahira ba su da wa, ba su da rabo. To wanda ya je ya sace maka kaya ko ya maka fashi, ba yana nufin ya kwashe wani rabo da Allah ya baka ba ne, rabonka dama yana nan. To wannan abin da ya kwashe maka, to Allah ya maka tanadinta kuma a lahira zai biya ka. To kaga still dai rabonka yana nan bai cinye ba. Ma'ana shi me ya ci rabansa ya ci. Ka gane karatun? Sawa'un ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Wataƙila da ya haƙura zai ci ta ta hanyar wa? Akwai rabon da da ka haƙura za ka ci ta ta hanyar halal, madadin ka ci ta ta hanyar wa? To wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya mana sabati, Allah kuma ya tsare mu. Me tambayanka? Akwai wanda suke mene? Wai akwai mutanen da ran Juma'a suna sallah gaba da liman, ai, gaban liman. Ai liman shi kuma yana cikin masallaci ko? To a musulunci ba a sallah gaban liman sai illa lura ne. An bayyanta? Idan an cike guri dam, an bayyanta? Ya zama ba wuri sai kuma gaban liman. Ina nufin liman shi kuma yana cikin masallaci, haraba kenan, har aka zo aka mamaye har gaban titi, kamar wannan masallacin da yana sallah za ga har titi ko? An ma yi gabansa, wannan ba matsala. Ibadar ku ta yi, kuma ba ku da wata matsala cikin ibadar ku, saboda lalura ta kai ga haka, yawan mutane ne. Amma idan ba yawan mutane akwai guri ta baya, to bai halatta ka je gaban liman kai sallah ba, dole ka je baya. Amma in mutane sun cika, to za su zo su sa sahu har ya wuto gaban liman, tunda shi liman yana cikin masallaci. Ai kamar harami ne yana sallah ko? Za ka samu ai mutane ne gewe da ko'ina.
Wannan ba wata matsala a cikin, insha Allah. Na wa alaikum salam.
A cikin ƙarƙashin wannan tambayar da ya yi, shin idan ka zo latti ne ya halatta ka je gaban liman, ko kuma mutane da akwai wanda za su zo masallacin da wuri, kuma akwai guri inda za su je su saka ba gurin liman, sai su ce su za su zaɓi nan gaban liman, su a nan za su sa wani sauran zai zo ya same su?
A duk wanda ya sallah gaban liman bayan akwai guri a baya, bai sallar shi bata yi ba, bai da sallah. To da shi liman ba a tsayawa gabansa. An bayyanta? Ba haka inda guri a baya kai kuma ka zo, sai yasa kaga sun matsalar mutane rashin ilimi ne. Rashin ilimi ke damun mutane. Yanzu ba sai ka zo masallaci ba ma gaban liman ba, ga sahu nan fa bai cika ba, wani zai je can kawai sa da duman shi kawai kama sallarsa. Eh? Ko ba haka ba? A waje ma haka za ga wani ga masallaci bai cika ba sai je saka da duman shi can waje yana. A wajen wasu malaman sallar ka bata yi ba tunda sahu bai zo wajen ba. Ma'ana sahu
Ko da sahun ya zo daga baya.
Ko da in sahun daga baya zo ya same ka a wajen, ya nuna sallar da kai na bayan bai yi ba, yanzu ka fara karɓa. To kaga kaka fara. Mu yi ibada da ilimi, mu rinka tambayar malamai kamar yadda mai adari ya ce wa yasalul ulama, ko a rinka tambayar malamai, a daina ibada da ka. Da dama muna bautawa Allah da jahilci ne wallahi. Shi yasa ga yanan muna ta bautan Allah ba ta da wani tasiri a rayuwarmu. Sallah ake, Allah kuma ya ce sallah tana hana alfasha da miyagun abubuwa, kuma ba mu daina ba. Me yasa? Saboda sallah ba ta karbuwa. Kawai hayaniyar banza muke mana da addinin, kawai ga ta nan muna da girgire da addinin mu, ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba. Ba sai dai Allah ya shirya ba kawai ba. Kai in ba dan rahamar Allah ba, kai malam ba sai kai mutane hukuncin cewa mutanen da za su je aljannan ma kaɗan ne. To amma da yake rahamar Allah ta yalwaci komai, dan la ilaha illallah ka yana da dan nauyi. In Allah ya duba kawai sai ce kai na yafe maka, je ka aljanna. Kai in ba dan haka ba da an halaka. A irin wannan dai addinin dai haka za mu je aljanna, gaskiya ana ganin akwai matsala. Allah wala akwai matsala. To amma da yake shi Allah mai rahama ne, da ya dan dube ka ya dube ka sai ce to wannan dai abin tausayi ne dai, a tura shi kawai tafi kawai, shikenan kawai a cika mai, shikenan. Amma ba haka ba, ina akwai matsala wallahi. Allah ya sa mu dace. Da lokaci yayi, saboda haka ya haƙuri masu tambayoyi sai haƙuri sai zuwa gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muke kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. Subhanakallahu hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.